محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya ya sake dawo da mu wannan darasi na Almiskul Azfari, sharhin Kitabul Akhdari. Muna shafi na 174. Muna nan akan lokutan sallah. Malam yayi bayanai na abubuwan da suka shafi lokutan sallah zaɓaɓɓu da lokuta da ake kira na laruri, da kuma mun fara magana akan ramuwa. Ba a kiran sallah ramuwa sai ta fita daga waɗancan sharuɗa da muka ambata na zaɓaɓɓen lokaci da laruri. Wannan darasin namu na 127, akwai tambayoyi. Wannan yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, barka da yamma. Malam, Allah ya taimake ka ya shiga al'amarinka. Na gode. Tare da kai. Malam, tambaya na shi ne, malam, shin idan cutarwa ta yi yawa tsakanin mata da miji, shin uwa takan iya raba auren? To dai bana jin uwa ma tana iya ɗaura aure, balle kuma ta raba ko? Wanda bai iya ɗaurawa ba ai ba zai iya kuncewa ba ko? To sai dai ba mu san irin cutarwar da ake yi ba. Nan kuma idan cutarwar ta kai cutarwa, to uwa ba ita ne za ta saki auren ba, ta ce za ta raba auren. Sai ta koma inda aka ɗaura auren, shine a kai ma waliyai. Domin duk yadda uwa ta haifi mutum, to ba ita ne kuma take karɓa masa aure ba in an zo ɗaura aure. Don haka akwai wanda ya ɗaura auren, to shine ya kamata a mayar masa da magana. Ƙur'ani ya haɗa tsakanin wakilin miji da waliyin mata akan cewa su masu hukunci ne mutum biyun nan. Ƙur'ani ya ce, fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. A samu mai hukunci daga waliyin mata da wakilin miji. Malamai suka ce tunda Allah ya kira su da masu hukunci, in su suka ce sun kashe auren saboda cutarwa, to auren ya mutu, saboda Allah ya naɗa su masu hukunci. Amma ke uwa, Allah bai naɗa ki cikin masu hukunci ba. Haka uba, sai in shi ne waliyin ko in shi ne wakilin. Nan ma kuma sai an haɗu da wakilin miji da waliyin mata su yi zama su kalli cutarsu. In kuma ba haka ba, to su kai kotu. Kotun musulunci za ta bi bibiyar ta ga irin cutarwar da ake yi, ta raba auren ko ta saka wasu sharuɗa. Duka wannan ana iya yi. Amma wasu malaman suna ganin uba yana da dama kamar ya ce ya kashe auren ɗansa, amma sai in sharuɗan sun tabbata, dalilan da ya iya badawa. Wasu kuma suna kallon a'a, ba shi da wannan fawar, saboda wadda aka danƙa masa hukuncin kashe aure shine mijin mata, wanda aka ƙulla aure da shi, igiyar a hannunsa take.
Don haka kowa baya iya shigowa ya yi wannan aikin in ba shi. Sai kuma hukuma tana iya shigowa ta kashe aure idan ta gamsu da cutarwar da ake yi wa mata. Amma uwa ba ta da wannan haƙƙin. Shine gaskiyar magana. Don haka ana samun matsaloli tsakanin matan 'ya'ya da uwar miji. Ana samun wannan. A wani lokacin ma za ka ga uwar miji kamar tana kishi ne da matar ɗanta, ka rasa ma dalili. Wani lokacin har ma ka ji ta saka ƙa'ida, ka zaɓi ɗaya, ko ni ko ita. Yawwa, in kana son uwarka sai ka sake matar, in kuma ka zaɓi matarka to sai ka rabu da uwarka. Haka suke ba da zaɓi wani lokacin, saboda sun san suna da wata dama na fawa da ake da shi akan 'ya'yan. In an ce a yi, za a yi. Amma za ka samu idan an ɗauko dalilanta a shari'a, ba za a samu dalili na shari'a wanda ake iya cewa a saki auren akan wannan ba. Wataƙila wani kishinta ne, wani abinta ne. Wasu za ka ga har ɗan abin da miji yake siya wa matar shi, uwarsa ta sa idanu a kai. Ki yi haƙuri, tun da Allah ya sa kin ci zamaninki da babansa, duk an miki toshi, an miki duk abin da aka yi, babansa ya yi. Yanzu kuma shi ma lokacinsa ne. Amma fa wannan ba dama nake baka ba ka ci gaba da yi ma uwarka abin da ka ga dama. Yauwa, don akwai masu ɗaukan wannan kuma su je su wulaƙanta uwa. Uwa ta wuce wasa. Yauwa, in kai wasa ma tana da haƙƙi ka wulaƙanta ta, za ka sha wahala. Wallahi sai wannan matar ta dawo masifa a kanka. Saboda haka ba magana ce ta da muna magana ne akan shari'a. Ita uwa ta tsaya akan lalle abin da take magana a kansa na shari'a ne, ba na son zuciya ba ne. Su ma kuma 'yan mata da suke auren ku ko a yanzu samari da yawa daga ciki suna da burin su wulaƙanta uwayenku. Yarinya ce kana aurenta amma ba ta ganin mutuncin uwarka, ba ta mutunta uwarka, hasali komai ma wulaƙanta mahaifiyarka take. To ana samun irin waɗannan wanda kuma uwa ba za ta yarda ta sha wahala ta rene ka ta yi komai. Yanzu wata yarinya ta zo ta ganka sanɓalele da kai saurayi mai ɗan abun hannu da ƴar kasiyarka da ƴar shaddarka galila kana kaɗawa, shikenan ta yi sha'awarka ta aure ka, kuma ta nemi wulaƙanta uwarka. Kuma in kai ba mutumin banza ba ne ka ƙyale ta, ba zai yi ba. Kai mutumin kirki ne, dole ka kare kambun mahaifiyarka. Haka ne? Yawwa. To su ma 'yan matan da irin nasu, saboda haka sai ka yi taka tsantsan cikin harkar. Ya ce, malam, shin yana halatta mutum yana aske gashin gabansa? Na'am. Asali ma ai manzo Allah ya magana akan fitra. Ko akwai yin kaciya, akwai yanke farce, an gane ko? Akwai gashin hammata, akwai na mara. Duka wannan wasu hadisan ma har sun zo da wasu adadin kwanaki wanda dai in kai kwana 40 ya kamata a ce ka aske gashin marar. Wannan ana kallon sa a haka, ba wai ka bar shi haka kawai kazami kai ta tara gizo kawai yana tsami yana wari. Musulunci tsafta yake so. Farce shi ma in ya ɗebi datti yana abin nan. Gemu ne ba a yarda ka aske shi ba. An gane? Yawwa. Gashin baki an ce a gyara shi, a rage shi. A gashin hammata a tsinke shi, na mara kuma a aske shi, kuma yanke farce a maka kaciya. Duk waɗannan fidira ce, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, malam, assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka da alkhairi, amin. Malam, tambaya ta shine, mutum idan ya yi noma, wa mai kunna garaya kuma? Wane ne?
To ka kashe. Allah shi albarka. Wannan yana da gaskiya, mutum ne mai gaskiya gaskiya. Don wani sai ya shiru ya noƙe tunda ba a san shi. Allah shi albarka. Amma dai a kashe. Ka san kowa yana iya kuskure. Ya ce, malam, idan mutum ya yi noma, wato kaman da masara da wake da waken suya dukka a gona ɗaya, shin idan ya tashi fidda zakka, dukkansu ne zai haɗa waje ɗaya ya fitar musu, ko kuma wake in ya kai adadin zakka a masa, a masara ma in ya kai adadin zakka a masa, haka waken suya ma? Na gode. Na'am, idan mutum ya shuka abubuwa a gona barkatai, wato kuma kowanne ya same shi, idan jinsin ɗaya ne, to zai iya fitar da zakka daga guda ɗaya. Idan jinsin daban-daban ne, to kowanne sai ya kai nisabin zakka. Misali, gonarka akwai farar masara, akwai jar masara, akwai doguwar masara, duk a gonar ka shuka. Wannan jinsi ɗaya ne, duk abin da ka samu ya kai nisabin zakka za ka haɗa su, ka fitar musu da zakka. Amma masara ba ta haɗuwa da wake, saboda jinsinsu ba ɗaya ba ne, amma jinsin farin wake da jinsin jan wake da jinsin manya-manyan wake, waɗannan jinsinsu ɗaya ne, su ma za ka haɗa su ka cire musu zakka a guri ɗaya. Haka jinsin dawa fara da farfara da jaddawa, an gane, da dukkan nau'insu, da ƙaura, dukansu za a haɗa su guri ɗaya a cire musu zakka saboda jinsinsu ɗaya ne. Amma ba a yamutsa masara da waken suya a ce za a fitar musu da zakka, sai dai in kowanne ya kai nisabin zakka, to sai a cire masa. An gane? Yawwa. Wake da waken suya ai duk sunansu ɗaya, wannan suya ne ta raba su, jinsi ne ai. Jinsin wake ne shi ma. Na'am? Jinsin wake ne ai, ko jinsin masara ne? Yawwa. An gane ko? Wannan layin su tafiyar su ɗaya, kowanne wake ne. Illa iyaka kawai kun bambanta musu suna ne. Wancan jan wake, wancan farin wake, wannan babban wake, wannan waken suya. Duk wake ne. Ko jinsin su zaka iya haɗa su, sai ka fitar musu da zakka. Kuma daidai wannan gaɓar ya kamata mu kira ga manoma, tunda an tambaye mu akan zakka. Ku taimaka waɗanda Allah ya sa suka yi su taimaki waɗanda ba su samu sun yi ba. Ma'ana shine wannan zakkar a kai ta inda ya kamata. Akwai mutanen da ba su samu sun yi ba. Yawwa. Saboda haka a wannan ɓangaren a taimaka, don wasu suna cikin wani hali. Yawwa. Ka dubi talakawan da suke yankinka ko suke tsukinka ko suke anguwarka, ka taimaka musu da zakka na wannan masarar, na wannan waken, na wannan maiwar, na wannan geron, na wannan dawar, na wannan gyaɗa ɗin, an gane, na waken duka. A taimaka idan an ɗebo a ba su. A lokacin da damina ta sauko mun yi huɗuba a kan cewa a koma gona, saboda mun kalli Najeriya a lokacin muka ce to ga dai Allah yana saukar da ruwa kuma ba a saya, Ruwan sama ba wanda yake saya, haka Allah ya zubar kuma ya shimfiɗa ƙasa. Muka kira ga waɗanda Allah ya ba su gonakai barkatai ba za su iya noma ba, su ba ma talakawa kyauta, ba ma haya ba, su rinka noma. Saboda mun hangi cewa za a yi tsada a zatonmu. Mutum idan ya noma ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ajiye yana ci, tunda nomanka ne. Amma ana samun wasu mutane yanzu suna ta shiga gonakai suna sai amfanin gona. To wani lokaci manoman idan ka ce kar mutum ya sayar, baka da kuɗin da zaka bashi. Wani kuma ma ya ƙarisa ne har amfanin ya samu, ya ciyo bashi, shi ma ya taho. In ka ce masa kar ya sayar, to sai ya rinka kallon ka wani irin abin nan, domin yanzu ana bin sa bashi. Amma dole kuma mai magana ta ayi taka tsantsan wajen sayarwa. Kada ka sayar da amfaninka a yanzu idan ba ya kama dole ba. Kai a gurinka ya halatta tunda nomawa kai, ka ajiye kayanka. Allah bai ce dole ka sayar ba, ka rinka ci. Saboda idan ka dubi da 'yan kuɗin da yanzu ba buƙata ce ta ko za a ɗaure ka ko za a maka wani abu ba, ka sayar da shi. Wannan mutumin da ya saya shi mugu ne a wajenka, mugunta yake son ya maka. Domin nan gaba kai za ka dawo gurinsa, in yanzu ya sayi kwanon ka ₦200 ne ko 500, to kai kuma in kai wasa sai ka saye shi 1,500 a gunsa. Kaga kenan ana cewa wai wane ne da shan duka kuma wane ne da kaza da kaza, kura da shan bugu ko? To kaga kenan kai ka sha wahala kuma kai ka sama masa arziki kuma kai kake shan wahalar har yanzu. To shi yasa muke baka shawara, kada ka sayar da amfanin ka a yanzu. Duk yaudarar da za su zo su maka da kuɗi, kar ka sayar. Wallahi kar ka sayar in dai ba wata larura ce ta dole ba, kamar yadda muka ambata. Kar ka sayar, ka ajiye kayanka. Yawa masu siya su ɓoye, yawancinsu mugaye ne, ko ma duka mugunta suke shirya ma al'umma, ba wani abu, saboda su kansu kawai suka sani. Ko kwanan baya mun yi magana, wani ya zo ko a Facebook ne ya sake ga sito a cike, yana cewa yana da buhu dubu kaza, kuma in an ga zama a saya, in ba za a saya ba kuɗinsa ne, dukiyarsa ne. Na ce wannan ina jin tausayinsa wallahi, saboda Ƙaruna ma haka yi. Ƙaruna ma abin da yake kenan. Kuma yanzu ina labarin Ƙaruna yake? Yana ina? Yana ta wajen garinku ko? Ƙaruna yana ta wajen garinku, ko kuma dai akwai jikokinsa a garinku? Akwai jikokin Ƙaruna suna nan a garinku suna ta yi, amma kakansu sun manta ya mutu. Kakansu ya tafi, ba ma tsayawa aka yi wai sai da aka turo mala'ika aka ce ya karɓi ransa ba, a'a, da ransa Allah ya ce ƙasa kawai ki buɗe ya shiga. Kakanku kenan. A ai an sani, ai an san da wa muke magana. Inda kai ba sarkin gwarawa ba ne kam, ai kowa ya fahimci da mai ake magana. Aha, yawwa. Saboda haka kakansu ya tafi, yanzu jikokin ne suka rage. Su ma kuma shi ma tsabar mugunta ne Ƙaruna ta jawo masa wancan abun aka dirkakar da shi. To irin waɗannan abubuwa su ne. Saboda haka manoma muna kiransu. Sannan kira na biyu shine har yanzu manoman su yi ƙoƙari su ɗebe amfaninsu, domin kada kai sakacin da Allah ya kawo abun kuma har wani ya zo ana ta tsiya-tsiya da shi. Ka yi ƙoƙari kawai ka ga cewa ka ɗebe. Kuma wani lokacin na kan fita bayan gari, ina ga yadda ake fama na ɗiban amfanin. Da za ka ga wani ya ɗan goyo ɗan tumbin buhun wakensa ya roro ya dawo, saboda ba a bari a gonar. Shekaran jiyan can ina jin har wajen ƙarfe 9 muna daji, ga abun an tara, ga ba motar da za ta ɗauka, To kuma yanzu bari zabi mu taho mu kwana a gidajen mu koya. Daga ƙarshe dai kawai muka nemi kuɗi duk tsada, sai da muka nemi mota. Saboda ayi kuma kaga Allah ya taimaka, bayan an tafi din wai sai aka ga wasu sun je sun shiga da irin wai ko Jega ake kiransa ko wane ne. Eh, to an bar ma mai gadi a gurin da ya kunna tocilan haka sai suka juya. Kaga kenan ana ɗiban kayan mutane. To tsakani da Allah, yadda wata 3 ina fama ko da wani abu ka zo ka kwashe wannan, ai kai ka san dai dole zan ji Allah ya isa kam. Ah, da me ba za ka ji Allah ya isa ba? Ka sha wahala, ka noma, ka saka taki, ka yi komai, wani ya zo ya ɗiba. Ba za ka yi arziki ba da wannan mai ɗiban mutane, mai ɗiban amfanin mutane, ba zai rage maka komai ba. Wato mutane sun kasa gane cewa da bin Allah ake iya samun abubuwa. Wallahi sun kasa ganewa, sai suna ganin kamar da wayo. Nan ko dai gara ne shiru ne ne. A saƙo aka bayar kawai, an biya shi kuɗi, an yi komai, aka saka masa shinkafa a mota ya kai wani abun nan haka. Amma da aka je kawai kafin ya isa gidan da zai kai, an biya shi fa da motar da komai, kawai ya ɗabi kwano 14 a ciki. To kaga inda kwano ɗaya ɗiba sai a ce abincin gidansa ne ko? Misali, kana iya kila lura da yanayinsa ka ce kaya fi, amma gidan da za a ci shinkafa kwano 14 a karo ɗaya, ai ba wasa ba ne. Ba na jin gidan gidan wasa ne. To kaga kenan sata yi. To kuma yaya Allah zai iya rage masa talaucinsa? Ba zai yi wahala, sai dai ya ƙara masa talaucin. Saboda su ma waɗanda aka tura musu bayan Allah ne ka kai musu. Wataƙila iyaye ne, wataƙila wasu abubuwa ne, amma ka zo kai wannan abu. To da Allah ya isan su, da Allah ya isan wanda ya aike ka, ta ya za a yi su barka lafiya? Shi kuma Allah ya yi alkawari ya ce in an zalunce ka ka roƙi Allah zan amsa maka, ko bayan mutuwar ka na taimake ka. Allah ya sauke. Wani ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Tambaya ta a nan ita ce, ni mai lodin kaya ne a tasha. To wani lokaci wurin daidaita kaya sai mun sa ƙafa mun tura sannan ya daidaita. Kuma wani lokaci ana kawo kayan abinci kamar su masara, shinkafa, wake da sauransu. Shin shi ne hakan mun yi laifi ne ko kuma? Eh to ai kaga ana loda mota ma a cika ta da masara kuma a hau a zauna, kuma ba a tambaye mu zaman laifi ba ne ko? Wannan dan ka sa kafa ka tura ai ba wulakanci ba ne, ka yi ne dan daidaita lamari, ba wani laifi a kai. Duk da dai kawai yana jin tsoron ya saba ma ka'ida ne, shi yasa yake tambayar. Yawa, idan ba ka san mutum wanda yake da tsoron ya shiga lahira da wani abu daban, za ka ga abin da baka tsammani ma zai tambaye ka, zai tambaya, saboda shi yana neman kuɓuta ne. Ba komai, saboda akwai abin da hannu ba zai iya turawa ba, amma in an sa kafa an tura shi zai iya shiga. To in dai ba sunayen Allah ba ne, ba littafin Allah ba ne, shi ne kaɗai yake da wannan, ko wani abin da yake ɗauke da sunan Allah a ce an taka, to shi ne yake da wannan damuwar. Amma masara dan ka tura ta ba matsala, ba komai ba ne wannan. Na? Eh, takawa ba ma jin zai ma kayan illa ai. Dan turawa ake ai saboda ya shiga inda ya kamata ya shiga. An gane? In dai ba da wata illa ba ce. To, Za mu shiga darasinmu. Kan labarin darasinmu shine wal qada'u fi jami'i ma wara'a zalik. Ramuwa shine abin da yake cikin dukkan wannan abin da ba shi muka ambata ba. Wato sallah farkon lokaci da zuwa lokaci na laruri duka ba a kiransu ramuwa. Abin da ke koma bayan wannan shine ramuwa. Sai malai ya ce fa idza fata waqtuha, idan lokacin sallah ya kubce wa mutum, baka samu kayi lokacin muhtari ba har lokacin daruri ya zo, lokacin ta ya wuce, wajaba alaika an taqdiyaha, wajibi ne a kanka ka rama wannan sallar. Wal qada'u, shi kuma ramuwa, huwa fi'lul ibada, shi ne ka aikata wata ibada amma kharija waqtuha al muhaddad laha shar'an. Wato shine ka aikata wata ibada waje da lokacin da aka ƙayyade ma wannan ibadar, lokacin da shari'a ta ƙayyade mu. Saboda haka shi ake kira ramuwa. An gane? Azahar an ce daga lokacin da inuwar mutum ta fita har zuwa lokacin da ta yi tsawonsa, wannan zaɓaɓɓen lokaci ne, shine farkon kuma lokacin la'asar. Daga nan ba za su shiga laruri ba sai lokacin da rana ta yi ja. Kaga kenan wanda ya sallah ƙarfe 2 yayi a lokaci, wanda ya ƙarfe 3 ma ko azhar ce yayi a lokaci. An gane? Sai dai kawai watakila a wajen Ubangiji ne su ɗan samu bambanci na akwai yarda, akwai gafara, akwai rahama. An kasa su kashi uku ne ko? Farkon akwai kaza, tsakiyar akwai kaza, ƙarshen akwai kaza. Wani ya danganta da yadda za ka yi, amma zaɓaɓɓen lokaci ka yi shi. An gane? Wa zalika li hadisi Anas ibn Malik, wannan saboda hadisin Anas dan Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, man nasiya salatan, wadda ya manta sallah, falyusalliha idza zakarha, ya sallace ta lokacin da ya tuna. An gane? Kana zaune yanzu ka tuna baka yi azhar ba, tashi ka yi ta. Shine ma'ana falyusalliha idza zakaraha, ya sallace ta lokacin da ya tuna ta. La kaffarata laha, bai da wata kaffara akan wannan sallah illa zalika, sai dai haka kawai ya tashi yayi, shine kaffararsa. Ina fata an fahimta. Qala Qatada, Qatada yake cewa wa aqimis salata li zikri, wato ya kafa hujja da faɗin Allah, ka tsayar min da sallah a lokacin da, wato ka tsayar min da sallah don tunani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala Tirmizi, Tirmizi yake cewa wa yurwa an Ali ibn Abi Talib annahu qala fi ar-rajul, an ruwaito daga Aliyu dan Abi Talibin akan wani mutum yansa salat, wanda ya manta yin sallah. Qala, sai ya ce masa yusalliha mata zakarha, ya sallace ta lokacin da ya tuna ta, fi waqtin, a cikin lokacin, aw fi ghairi waqtin, ko ba a wannan lokacin ba. Ma'ana kawai tuna baka yi sallah ba shi yake wajabta mata shi kai wannan sallar da ka tuna a yanzu da baka yi ba. An gane? Muna da lokaci ko? Hukumu ta'khiru salati hatta yakhruja waqtuha, hukuncin jirkin ta sallah har lokacin ta ya fita. An gane? Mutum ya jirkinta sallah har lokacin ta sai ya fita, me hukuncinsa? Ko dan mantuwa, an gane? Ko kuma a'a ba mantuwa ba ne, mitin yake yi. An gane? Ko kuma a'a ba mitin yake ba, ciniki ya samu a kasuwa. Ko kuma a'a ba ciniki ya samu a kasuwa ba, kawai musu suke yi.
Kuma ba za su ƙare musun ba har sai lokacin sallar ya fita. Ka san akwai masu yin wannan, a bar su sai sun gama musu sannan su yi sallah. To, wanda ya mantuwa hukuncinsa zai zama daban da wadda kawai ciniki yake yi, yana samun kuɗi ya bar sallah. Ai hukuncinsu ba zai zama ɗaya ba ko? Aka hukuncin wadda wato ya zamanto bai da lafiya ne ko bacci yake yi, ba mantuwa ba, hukuncinsa ba zai zama ɗaya da wanda ciniki yake ko kuma idanunsa biyu yana musu. Sharh ko wa man akhara salata, nasim mai ahalari kenan, ya ce wanda ya jinkirta sallah hatta kharaja waqtuha, har lokacin ta ya fita, fa alaihi dhanbun azim, yana da zunubi mai girma. Illa an yakuna nasiyan, sai in mantawa yayi, au na'iman, ko bacci yayi. Kaga ba a kawo mai ciniki ba kenan ko? Ba a kawo mai yin musu ba, ba a kawo wanda ya zauna yana yin mitin ba. An gane? Wani lokaci sai ga mitin ɗin manyan mutane ba sa tashi, su kawai suna iya jinkinta sallah saboda mitin ɗinsu. Sharhul adilla ya ce ihdar ayyuhal muslim, ya kai musulmi ka ji tsoro, an ta ta'ammada ta'khiru sala, kada ka ganganta jirkintar da sallah, ka ji tsoron wannan abun, hatta ya khuruja waqtuha, har lokacin ta a ce ya fita ba kai ba, duna uzurin, ba tare da wani uzuri ba. Kuma uzurin da aka ya zama min naumin aw nisyan, ya zamanto mantuwa kai ko bacci ne ya ɗauke ka. Fa inna man fa'ala zalika, domin lalle wanda ya aikata haka, faqad ata baban aziman min az-zunub, ya zo mu wani babbar ƙofa mai girman gaske na zunubi. Wa dalla ala annahu min al-mutahawinin fi salah, kuma hakan din yana nuni akan mai yin irin wannan hali cewa yana daga cikin mutanen da suke wulakantar da sallah. La yuqimu laha waznan aziman, baya tsayarwa da ita sallah din ma'auni mai girma, fi nafsihi, a cikin ransa. Wala yuraqibu Allah fi ada'iha, kuma baya jin tsoron Allah, bai kiyaye Allah wajen ya ba da sallah akan lokaci. Wa dalla ala nifaqihi, kuma har yanzu wannan yana nuni akan cewa munafiki ne mutum. Duk wanda kaga zai jirkinta sallah, ba bacci yake ba, ba mantuwa yayi ba, dan wata shagaltuwarsa ce kawai, yana nuna mutum ne munafiki. Ba fa ni ne nake wannan maganar ba, haka ne ko? Wadalla ala nifaqihi, yana nuni ya samu zunubi mai girma, kuma har yanzu yana nuni akan nifaqihi, wato mutum ne mai munafurci. Wa qillatu imanihi, kuma yana nuna ƙarancin imaninsa. Wa qillatu ihsanihi, kuma yana nuna ba mutum ne mai kyautatawa ba, saboda ya jinkirta sallah babu uzuri. Qala ta'ala, Allah cewa yi fawailun lil musallin, bane ya tabbata ga masallata, alladhina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke rafkana daga barin sallar su, ba sa yin ta akan lokaci. Wa qala fi sha'anil munafiqin, Allah ya faɗa akan sha'anin al'amarin munafukai, almutahawitina ko mutawawitina an ada'i salati fi waqtiha, ana waɗanda suke da jinkiri ko kuma su bar sallah ta wuce har akan lokacinta, ko kuma waɗanda suke masu kasala, masu ganda, da Allah ya ce wa idza qamu ila salati, ai su idan sun tashi zuwa ga sallah, qamu suna tashi ne kusala. Kusala wato kasala kenan da Hausa ma ko? Yura'una nasa, suna yin riya, su nuna wa mutane masu sallah ne.
Wala yazkuruna Allah illa qalila, kuma ba sa ambatan Allah a cikin sallar ma sai ɗan kaɗan. An gane wannan alama ce ta munafurci. Wa an Malikin, daga Malik, an Nafi'in, daga Nafi' maula Abdullah ibn Umar, anna Umar ibn al-Khattab, cewa Umar ibn al-Khattab, kataba ila ummalihi, ya rubuta wa ma'aikatansa na gwamnati, yace: inna ahamma amrikum, mafificin muhimmin al'amarinku, indi, a guna, as-sala, ita ce sallah. Kwanan baya mun yi sharhi akan wannan. Faman hafizaha, wanda ya kiyaye ita sallah, wa hafaza alaiha, wanda ya kiyaye ta, ya san hukunce hukuncenta, wa hafaza alaiha, ya ci gaba da tsare ta da yin aiki, hafiza dinahu, wannan ya kiyaye addininsa. Wa man dayya'aha, wanda ya tozarta sallah, fa huwa lima siwaha adya'u, to abinda ba sallar ba yafi sallar tozartuwa a gurinsa. In ga mutum yana sallah gub gub gub, babu nutsuwa, babu komai, ba kyautata ta, ba nutsuwa, ba wani abu, bai kiyaye lokacinta, to in kaga mutum yayi ma sallah haka, to duk sauran ibadarsa sun fi sallar tozartuwa. Wa akhbara an-nabiyul karim, annabi mai girma da karamci ya ba da labari, sallallahu alaihi wasallam, an alimi ma yulqal mutahawuna an sala, bisa raɗaɗin azabar da masu wulaƙanta sallah za su gamu da ita a ranar tashin alkiyama, waɗanda suke tozarta sallah, suke wulaƙantar da ita akan lokacinta. Faƙala li ashabihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masahabbansa: har ra'a ahadun minkum min ru'ya? Shin wani daga cikinku, ɗaya daga cikinku yayi mafarki, ya ga wani abu daga mafarkinsa? Zuwa ƙarshe. Kun san na ba ku labari wata rana cewa manzo Allah in an yi sallah yakan astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sai ya dan canza gurin zama haka, an gane, ko ya ɓangaren dama ko ya ɓangaren hagu, duka ruwaya ta zo da wani. Wani lokaci sai ya magana, wani lokaci kuma ya ci gaba da azkar ɗinsa. Wata rana ya yi hakan, sai ya ci gaba da magana, yana ba masu habbai dama, tunda a sallar asuba waye ya yi mafarki? Yanzu an haɗu da asuba, ka kwana da daddare ka yi mafarki, gaya mana mafarkin sai mu baka fassara. Waye mafarkin kaza, waye mafarkin kaza? To shine yake cewa, shin wani ku yayi ya gani daga cikin baccinsa? An gane? Idan ka duba na lokaci ya karato ko? To, lokacinmu ya karato, saboda haka za mu shiga maganganu da yawa a cikin hadisin. Ma ɗora insha Allah. Ok, akwai sanarwa ko? Ina jin ma shi yasa ka tsaye da mota. Akwai sanarwa da za a sanar?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Akwai wata ƙungiya mai suna Medical a Dream Alive and Nigeria wadda ta ce za ta ba da gudumawa na cututtuka, duba kiyaye lafiyar al'umma da kuma kyauta da su. A cikin abin da suka ce da su, suka ce a faɗa mutane shi ne akwai dental service na haƙware, akwai temporary refill, wankewa, polishing, Extraction.
Ok, wai ka sa kai ma ka gamu da aiki. Lafiya ce.
Root canal therapy, upper column and curettage. Sannan akwai oral care education da za su yi. Sannan akwai pre-medication medical consultation, wanda shi ma duk kyauta da su yi, pre-medical consultation by da sun zo da likitocinsu. Akwai pharmaceutical services, nursing services, laboratory tests kamar hepatitis B and C, da malaria parasite, da typhoid, da pylori test, da HIV test, da random blood sugar test, har da pregnancy test, duk da su yi, da syphilis, duk da su yi wannan al'umma kyauta. Kuma da su yi ne ranar 16 ga watan Nuwamba, wannan watan da muke ciki. Da a je ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Za a yi abun ne a International Conference Hall, Gombe, amma sun ce za a taru a nan, kila a tafi daga nan, kila a tafi can don gabatar da wannan abin nan din insha Allah. So duk wanda yake da bukatan waɗannan abubuwan da aka lissafa, ko yana da wanda yake da shi, zai iya zuwa nan bakin masallaci, a nan za a tafi inda za su yi aikin insha Allah. Sun ce za su yi, suna da likitoci kuma da magunguna duka da za su bayar, kuma abun kyauta ne. So Allah ba da ikon halatta. Assalamu alaikum warahmatullahi. Karfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma da su yi. Eh, wanda zai zo sai zo 8 ya zo a can. Ga kayan ku.
Da yawa wasu.
Kenan.